Sallama irin ta addinin Musulunci a gare ku masu saurare. Lale marhabin da kasancewar ku tare da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Sahas Multimedia. A yau ma mun zo muku ɗauke da wani sabo kuma ƙasaitaccen littafi na soyayya mai suna Zaɓin Wa Zan Bi, wanda Hawa MU ta wallafa. Ni Muhammad ba zan jagoranci karanta muku. Sai ku kasance tare da mu a kullum a koda yaushe domin jin wani irin salo labarin ke ɗauke da shi. Da Allah masoya mu, kar ku manta da danna mana liking tare da taya mu sharing zuwa ga 'yan uwa ga abokan arziki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Zaɓin Wa Zan Bi. Wallafar Hauwa MU, kashi na ɗaya. Watsi yake musu da kaya tun daga sauran gidan har zuwa tsakiya hanyar unguwa wanda titi ya ratso ta bakin ƙofar gidan da ke cikin unguwar Hausawa. Sallari. Sunkuya a gefe ta kifa kanta bisa tsakankanin cinyoyinta tana zubar da hawaye. Yarinya ce da bana tunanin za ta haura shekaru 15 a duniya. Duk da ƙarancin shekarunta, hakan bai hana ta fuskantar irin damuwa da rayuwar kunci da suka tsinci kansu a ciki ba. Ɗago kanta ta yi daidai lokacin da ta tsinkayo muryar mahaifiyarta na roƙon mutanen akan su yi wa Allah da annabinsa su bar wulaƙanta su haka. Idanunta sun kaɗa sun yi jajir da su saboda tsananin kuka da take yi. Sake mai da kanta ta ƙasa zuwa can kuma a hankali ta sake ɗaga kanta da ke sunkuye tana kallon mahaifiyarta da ta koma kusa da gidan, sai roƙon mutumin take yi tuƙuru. Tsaye yake a gefe, fuskarsa babu alamar annuri. Duk wannan babacin da baiwar Allah nan ke yi babu wanda baya ji, amma idan ka gan shi sai ka rantse da Allah kurma ne, don yadda yake a tsaye tamkar gini. Duk da ganin irin halin da ya sa su, bai yi ko da gezau ba bare ya yi tunanin tausaya musu, musamman yadda take roƙonsa da kasancewarsu mabukata kaɗai ya isa ya sa mutum in dai mai imani ne ya tausaya musu. Matsowa yarinyar ta jikin mahaifiyarta, a hankali ta dafa ta tana girgiza mata kai alamar ta yi shiru ta daina roƙonsa, tunda ba jin roƙon nata yake yi ba. Hasali ma sai wani baƙin gilas da ya fiddo daga aljihunsa ya manna idonsa wanda ake wa laƙabi da "No Respect". Da ganin wannan kuwa ka san babu alamar ma zai sassauta musu. Matsawa daga kusa da su yana jifa su da wani kallon wulaƙanci kamar wanda ya ga wani abin Allah wadai a tattare da su. Yana kuma ƙara ingiza yaransa akan su yi maza su ƙarasa aikinsu, kada su ɓata masa lokaci. Kamar waɗanda aka ƙara wa azuma ko suka ci gaba da abin da suke yi, a ganin su yin hakan wani abin burgewa ne. Jiki a sanyaye suka ja gefe suna ci gaba da kallon yadda ake musu watsin uwar alatsi ne da 'yan kayansu. Katuwar tukunyar da aka cillo ce wacce mama ke abincin sayarwa ana kai mata cikin kasuwarta sai da kayan marmari a Na'ibawa, 'yan lemu, sai sama cikin sararin subhana, sai da ta yi shawagi daidai gwargwadon iyawarta kafin ta azamar dawowa don nema wa kanta matsuguni a dandagaryar ƙasa kamar yadda sauran 'yan uwanta suka yi wa kawunansu masauki a gurare daban-daban. Ai ko da ta tashi sauka bata tashi wa kanta matsuguni a ko ina ba sai daidai kan gilashin wata sabuwar mota da ta shanyo kwanan layin babu jimawa. Sabuwa ce fil da ke zuba kyalli da sheƙin sabunta. Ji kake kakakakas glass ɗin nan ya bada sautin da ya tabbatarwa mai ita lallai fa shi kam ya samu matsalar nakasa wadda ke nuni da bara kara moruwa ba. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci gilashin motar ya kwatsa-kwatsa ta ɓangaren da tukunyar ta sauka. Within a few seconds tunin matuƙin motar ya taka birki. Mugun sautin da ya bayar a sanadiyar dakatar da motar da aka yi wanda bai shirya masa ba ya sanadiyar jan hankalin ilahirin mutanen wajen. Yadda aka tsaye da motar haka duka mutanen wajen suke binta da kallo tare da jiran ganin abin da zai biyo baya. An jima da tsaye da motar, amma kuma wani abin al'ajabi, babu wanda ya fito a cikinta. Sai da aka shafe tsawon wasu sa'o'i sannan aka zuro kafa ɗaya waje ana wasa da ita ba tare da an ƙarasa fitowa ba. Cirko-cirko mutanen suka yi suna raba idanu, musamman ganin irin barnar da suka tafkawa mai wannan motar. Sun san da kamar wuya mai ita ya iya haƙura ya ƙyale su. Duba da yanayin motar da kana kallon ta kasan cewa ba ta ƙaramin kuɗi ba ce ba. Tsawa mutumin ya buga musu duk da ya kula da asarar da suka tafkawa mamallakin motar da har yanzu ya ƙi bayyana kansa. Jikin sanyaye suka shige gidan suna waiwayen motar da kuma uban gidan nasu. Mama dai kam tun bayan faruwar hatsarin da idon ta ya sauka kan motar da aka wata asar, hankalinta sai ya kasu kashi-kashi. Ga jimamin abin da yake damunta na wulakancin da ake musu, ga kuma ta'adin da aka yi wa mai wannan motar da har yanzu ya gagara fitowa ya bayyana kansa. Sannan gefe guda kuma mai gidan hayarsu da ko ɗaga kai bai ba bare ya yi tunanin zuwa ban haƙuri. Ita kam tana ganin ikon Allah da abin al'ajabi a tare da wannan mutum da ko kaɗan bai san wani abu wai shi ɗaga ƙafa ba bare mutunci. Yanzu ma duba don Allah yadda suka yi wa mutum barna, amma haƙurin ma sun gagara badawa. A matsayinsa na wanda ya janyo aka yi barna, ya ci a ce ya je ya ji yadda za su yi da mai motar, shin ya haƙura ne ko kuwa zai nemi da a biya shi? Amma ko ɗaya a cikin biyu bai ba. Wannan kam ko tantama babu a garin wulaƙanta bayan Allah zai haɗu da gamansa.
Ƙarasa buɗe murfin motar aka yi aka fito. Zabgege ne a tsaye wanda cikar halittarsa kaɗai ta isa sawa a kira shi da sadaukin maza. Yanayin murɗewar jiki da zubin halittarsa ta yi daban da ta saura. Kana ganin su zaka tabbatar da jarumtarsa. Tunkarar su ya soma kasancewar ta bayansa ya biyo. Sai hakan ya masa shamaki da ganin tahowarsa zuwa gare shi. A hankali yake ɗaga ƙafarsa yana saukewa saman dandagaryar ƙasa. Yadda yake ajiye ƙafarsa bisa dandagaryar ƙasa da yadda ƙura take tashi za ta sa ka yi saurin ambatonsa da jarumi. Haka kana kallonsa za ka tsinto ainihin kyawu ɗan asali da ke tattare da shi da zai sa ka ambace shi da jinin Fulani. Tsayawa daidai lokacin da ya riski gurin da mai gidan hayan yake tsaye. Hannunsa ya sa kan shoulder ɗin mutumin ya juyo shi suka fuskanci juna. Duk yadda ya haɗe fuskarsa, hakan bai hana a gano kyawunsa ba. Ko kafin ya yi magana, sai da ya kwashe wasu daƙiƙu yana ƙarewa mutumin kallo. Ganin bai yi magana ba ya sa Alhajin sake juyawa yana tsaki, gami da sake hangen gidansa da kuma yaransa da ya sa aiki. A hankali ma shi ma guy ɗin ya kalli gurin ya ɗauke kansa tare da sake juyo kafaɗin mutumin. Suka sake fuskantar juna. Hannu ya sa ya zare glass ɗin da ke fuskar Alhajin ya lanƙwashe shi haɗe da tura masa abinsa a aljihun gaban rigarsa. Kana ɗan goga hannunsa a jikin mutumin kamar wanda ya shafi wani abu a jikin glass ɗin. Hancin sai ɗan ja kamar na mintuna da ke na mutumin da ke mura kafin ya shiga ƙare masa kallo daga ƙasa har sama. Ko kafin ya kai ga magana, tuni mutumin ya riga shi da faɗin, "Malam, me kake buƙata ne da kake min wannan juyin wainar kamar wani sa'anka?" Wani banzan kallo ya jefe shi da shi, cikin izza ya furta, "Tambaya ma kake? Yo to da me nake yi idan ba tambayar ba?" Sake kallon sa yayi da ƙara jan hanci, ya juya ya kalli side nasa na hagu yana kaɗa kai. "Wato baka ma san me kake kai min ba kenan kake tambaya na ba san abin da ya faru. Kamar ya ban san me na maka ba? Ya wuce glass ɗinka da yara na suka fasa ka biyo a biya ka?" Kai ya shiga kaɗawa yana faɗin, "Good. Ashe ka san da haka ka kasa ba da haƙuri kenan saboda rashin mutunci ko me?" Wani kallon raini ya ma guy ɗin da ke masa maganar. Cikin alamu na fara fusata ya shiga shouting da faɗin, "Kai yaro, dakata, bana son rashin kunya. Kaga na yi maka kama da waɗanda za a raina? Ko an faɗa maka a nisa an ne da zaka zo ka sa ni a gaba zaka gaya min maganar banza? Glass dai ne aka fasa maka ko? To bara a biya ba. Yau na ji yaran zamani. Yo to ko kai ɗan gidan uban waye, ai baka isa ka min wannan rashin kunyar ban sa an sauya maka kamanni ba. Har wani ɗan jagaliya ya isa ya ja da ni, ni Alhaji Mahadi?" Kallonsa guy ɗin yake sosai yana nazari kafin ya saki wani ƙayataccen murmushi da ya bayyana jerarrun farare tas ɗin haƙoransa. Cikin 'yan sakanni ya sake gimtse fuska tamkar bai taɓa dariya ba. "Kace ba ka biya ba ko?" Kai Alhaji Mahadi ya kawar gefe yana faɗin, "Sai kuma ka yi. Zance ne ai na gama yin sa, babu dalilin da zai sa ka taɓa Alhaji Mahadi ka kwana lafiya." Da kyau. Sannan ka ce ko ni 'yan gidan uban waye ko? Bai tanka wa saurayin ba, shi ma ganin haka ya sa shi gyaɗa kai yana kallon can side ɗin da ya faka motarsa. Yana ƙarewa glass ɗin gaban motar kallo bisa yadda ya raga-raga yana faɗin, "Sai me ma ka kira ni da shi yanzun nan na ƙarshe?" Ya ɗan ɗage kai alamun tunani. Dan jagaliya ba, right? Yadda ya maida fuskar sa ya gimtse, duk wanda ya kalle shi a lokacin dole ne ya yi shayin tanka masa. Haka ko shi Alhaji da ke cike yake cika baki a lokacin bai tanka ba. Ya rabu da shi yana hangen yaransa haɗi da masu inkiyar su yi hanzari. Mota guy ɗin ya koma ya zauna kafafunsa a waje, ya crossing nasu yana kallon duk motsin Alhajin da yaransa. Wani kwafa ya yi tunawa da sunan da Alhajin ya kira shi da shi, a fili ya furta, "Ni yau aka kalla tsabar wulakanci aka kira da ɗan jagaliya." Sake sakin kwafa yana kaɗa kai haɗe da lumshe idanunsa ya kwantar da kansa jikin seat ɗin, da alamun wannan kalmar ta yi masa ciwo. Zamansa bai fi da mintuna 20 ba, Hilux ɗan farko ta shanyo kwanan layin. A baya ragowar suka biyo ta, kana suka nemi guri suka jeru reras. Durowar sojoji daga cikin motocin sanye cikin kaki, hannayensu riƙe da bindigu, kaɗai ya isa sawa mutum ya firgice. Tamkar waɗanda suka ji labarin ana aikata ta'addanci haka suka watse a gurin, kowannensu ya ready. Jiran umarni kawai yake saki kunamar bindigarsa. Ko jama'a 'yan kallo da zuwan sojojin tuni kowa ya yi ta kansa don gudun kada su yi kan mai uwa da wabi. A hankali ya taso daga inda yake zaune ya sake tunkarar ƙofar gidan da Alhajin ke tsaye. A gabansa ya tsaya yana bin sa da kallon kayi kaɗan don jin hancin sa yayi, wanda hakan da yake yasa na fahimci kamar ɗabi'arsa ce. A hankali ya furta, "Dan jagaliya ko? An kuma ko ni waye bara ka biya ba." Murmushin mugunta ya saki ganin irin kallon da Alhajin ke masa.
Ga dukkan alamu ganin sojoji ya sa shi fara saduda, da hannu ya yi alamun a kwamushe masa shi da yaransa. Ko gama ba da umarnin bai ba, tuni har an cakumo Alhaji Mahadi an yi gaba da shi. Duk rashin mutunci irin nasa tuni ya yi sanyi ya kasa magana, don riƙon da aka masa kaɗai ma ya isa ya sa shi yin shiru. A haka aka ingiza ƙeyarsu. A haka aka ingiza ƙeyarsu cikin motar aka yi gaba da su duka. Cikin shuɗewar 'yar mintuna tuni layin ya zama babu kowa, shi ma guy ɗin kafin ka ce kwabo ya ɓace a gurin kamar gilmawar walƙiya. Bayan motocin sun ɓace a layin ɗin, hankalin mama ya dawo jikinta, da sauri ta juya tana sake kallon kayansu da ke watse a ƙasa. Tunanin yadda za a yi ta fara tattare kayan ta shiga yi. Idanunta cike tab da hawayen baƙin cikin abin da ya same su a wannan safiyar ta Asabar mai cike da baƙin ciki, wacce ke shirin dawo musu da wani ɓoyayyen sirri da babu wanda ya sani sai su. Ganin koma take yi tamkar shirin wasan kwaikwayo, wayan su ne suke fuskantar matsala da inda za su zauna. Abin kamar almara, haka yake gilma mata a idanunta, wanda ko a labari ba su taɓa zaton ƙarshen su zai zamo mai muni kamar haka ba. Duniyar tunani ta faɗa kamar kowane lokaci da take tsintar kanta irin wannan yanayin na damuwa. Har ta ɗan yi nisa ta ji an taɓa kafaɗarta daga gefe. A ɗan firgice ta juya tana kallon yarinyarta da ke tsaye kusa da ita. "Unaisa, lafiya?" Murmushin ƙarfin hali ta tana faɗin, "Mama, ya kamata mu san inda za mu nufa yanzu kam. Tun kafin yamma ya mana a nan, ya zama dole mu fara tunanin inda za mu kwana." "Haka ne Unaisa, ni ma dai ina wannan tunanin, amma ina ganin me zai hana bara mu je gidan baffanki ba? Ko Allah zai sa ya tausaya mana da ɗaki ɗaya a gidansa da za mu zauna, idan ma hakan bare samu ba, sai mu roƙe shi alfarma ko da haya ne ya kama mana na gurin da za mu dinga kwana kafin Allah ya kawo mana mafita ko?" Kai ta shiga girgizawa tana ɓoye hawayenta da ba ta son su zuba, kos za ta sake karyawa mahaifiyarta zuciya ne, wanda a duk lokacin da ta ganta tana kuka haka ce ke faruwa da ita. Cikin muryar kuka take magana tana girgiza kai. "A'a mama, kada mu yi haka. Kin san dai ko mun je babu abin da zai mana da ya wuce wulaƙanta mu kamar yadda yake yi mana a duk lokacin da wani uzuri ya kai mu gare shi." "A'a Unaisa, gara dai mu jaraba. Yanzu ko mun ce bara mu je ba ma, to ina muke da ya wuce nan ɗin? Haƙuri kawai za mu yi mu je mu gani ko Allah zai sa ya tausaya mana." Ganin yadda mama ta dage ne ya sa ta amince, amma ba don tana son hakan ba, har zuciyarta ba za ta taɓa manta cin mutuncin da Baffa yi musu a ranar 7 na rasuwar mahaifinta da ɗan uwanta ba. Amma a haka mama ke cewa su je. Dan dai kawai ba ta yi wa mahaifiyarta musu, amma kam yau da ta jajirce akan ba ta zuwa. Hawayen da ba ta son zubowarsu ne suka gangaro a saman fuskarta. Da sauri ta fakaici idon mama ta goge tana sauke kanta ƙasa cike da tausayin rayuwarsu. Mama ce ta dafa ta tana faɗin, "Yauwa Unaisa, yi maza ki fara haɗa mana kayan nan guri guda. Ni kuma bari in shiga nan gidan Umman Aisha. Na roƙi alfarma gurinta, in ya so ko kayan ne sai mu tai can ajiya kafin mu dawo mu samu gurin zama. In Allah ya sa mun yi nasara baffan naki ya amince zai ba mu zaman gurin zaman to." To kawai ta sake cewa mama. Daga haka ta shiga tattare kayan zuciyarta na ƙuna, ita kuma mama ta faɗa gidan da ke kusa da su. Unaisa na tattara kayan tana tuna cin mutuncin baffanta gare su, tana ci gaba da share fuskarta saboda tunatarwar yayi sanadiyar da fuskarta ta wanke da hawaye cikin ƙanƙanin lokaci. Ta shiga wani yanayi na tashin hankali. Ta tabbata babu dalilin da zai sa baffan nata ya amince da zamansa a gidansa, amma ba ta ƙi ba da ya ce zai kama masa hayar shi ba, kuma ba wai don tana da tabbacin zai musu hakan ba. Duk wani tunani da za ta yi akai ba ta da wani sa rai akan zai yi ko bare ya yi ba. Ta dai ci gaba da ambaton sunan Ubangiji ne don ta san shi kaɗai ne zai taimake su a duk halin kuncin da za su shiga. Fitowar mama daga gidan jikinta a sanye tabbatar mata da babu nasara akan abin da ya kai ta. Da sauri ta tashi ta nufi gurin mama ta riƙe hannunta tana tambayar ta, "Mama, me ya faru? Ita ma bata amince ba ko?" Murmushin ƙarfin hali ta saki tana shafa kanta. "Babu komai, kin ji autar mama? Mu ajiye kayan kawai a wancan kangon zuwa dai mu je mu dawo." Furucin da mama ta ya tabbatar mata da basu samu wannan tausayawar daga makwabciyar tasu ba. Haka suka shiga kwashe kayan suna shigar da su wani kango da ke can ɗaya side ɗin nasu. Kasancewar daga 'yar lankwamammiyar katifar su sai 'yan wasu kayayyaki da ba za su wuce kwatar 'yar ƙaramar motar nan da ke ɗibar kaya zuwa cikin kasuwanni ba, wacce ake wa laƙabi da akori kura, yasa ba su wani ɗauki dogon lokaci gurin kwashewa ba. Hannun Unaisa mama ta riƙo tana kallon ta da murmushin ƙarfin hali a saman fuskarta. "Mu je ko 'yar mama? Allah sa ya ji kanmu ya tausaya mana a wannan lokacin."
Kawar da kanta ta yi daga kallon mama ba tare da ta furta komai ba, suka miƙe hanyar da za ta sada su da gidan Alhaji Labaran, wato ƙanin mahaifin Unaisa. Janta kawai mama ke yi, cikin sauri suke tafiya da ƙafa ta cikin lungunan unguwa, daga wannan layin zuwa wancan, a haka har suka ƙaraso unguwar ta Ja'oji Quarters da ke nan a cikin Tarauni Local Government Area. Jikinsa a sanyaye, musamman ma mama, amma saboda dauriya irin tata hakan bai hana ta sake kankame hannun Unaisa ba, tana jan ta har suka isa bakin katon gate ɗin gidan. Ƙwanƙwasawa suka yi, sai da aka ɗauki 'yan mintuna kafin mai gadin ya buɗe ya leƙo. Ganin su tsaye da kuma sanin alaƙar su da mai gidan ya sa shi saurin ba su hanya suka wuce, yana musu barka da zuwa. Tun a harabar gidan suka ɗan tsaya, zuciyoyinsu na daka da shawarar shin su shiga ko su juya. Kamar za su aikata hakan kuma wata zuciyar ta shiga gargaɗinsu da shin idan sun koma waye zai taimaka musu su fita daga cikin halin da suka tsinci kansu a ciki. Kallon juna suka yi a sanyaye, sannan suka tasamma ƙofar shiga falon gidan. Tun daga nan inda suke jiyo sautin tashin kiɗa a cikin falon. Sallama suka shiga jerawa tun daga bakin falon, amma shiru, an ƙi amsawa har suka gaji da tsayuwa. Kamar za su koma, don sun san hakan kaɗan ne daga cikin aikin yaran gidan da masu kansu mutanen gidan su wulaƙanta baƙo. Fasawa suka yi idan suna da tabbacin ba su da inda za su tunkara da sunan neman taimako da ya wuce nan ɗin. Ɗage labulen suka yi haɗe da kunna kai cikin mutum uku ne zaune a falon, kowannensu da abin da yake bayan ƙure malejin kiɗan da suka yi. Hannayensu ɗauke da wayoyi suna danne-danne. Sake yin sallama suka yi kafin suka nemi wajen zama a ƙasa, ko sun san matsayinsa a yanzu bai kai su zauna saman kushin ba. A yatsune yaran ke kallon su kamar sun ga kashi. Kashe kiɗan suka yi don jin yadda za ta kaya tsakanin Baffa da su Unaisa. Hakan da dama da ma ta gani yasa ta shiga tambayar ko Baffan yana nan. Bata kai ƙarshe ba sai ganinsa suka yi yana sakowa daga staircase da yar fara'arta, ko mama ta shiga gaida shi. Ita ma Unaisa ganin babu yadda za ta yi yasa ta gaida shi a matsayinsa na ɗan uwan mahaifinta. Shiru duka suka yi bayan sun gaisa, sun kasa magana har sai da Baffan ya gaji ya furta, "In ce dai ko lafiya na ganku da wannan lokacin?" Yanayin yadda ya magana ya ƙara sanyaya wa mama jiki. Daga dukkan alamu wannan kaɗai ya isa ya sawa mutum ya gane babu wani abin arziki da za su samu daga gare shi. Tuna dalilin zuwansu ya sa ta gyara zama da niyyar sanar da shi halin da ake ciki. "Gaskiya dai Alhaji, da sauƙin lafiyar nan." Daga nan ta kwashe kaf abin da ya faru da su a ranar ta sanar da shi, da kuma ƙudurinsu na neman afuwarsa na koda a ɓangaren 'yan aikin su ne ya taimaka ya ba su ɗaki ɗaya da za su zauna. Sauran kallon ta yana faɗin, "To, Allah ya sauwaƙa ya rufe asiri, kuma na ji duk abin da yake tafe da ku, amma dai kam gaskiya Ruma kike ko Rumaisa?" Ya faɗa yana kallon mama. "A'a, Rumaisan dai," mama ta faɗa duk da yadda zuciyarta ta yi mata babu daɗi, saboda ta san yana sane ya faɗi haka, ba kuma wai don bai san ta ba ne ba, sai dan kawai ya wulaƙanta ta. "To, koma dai yaya ne, ni ba wannan ne damuwata ba. Abinda kawai zan iya cewa da ku shine ku yi haƙuri, ba za ku samu gurin zama a gidan nan ba. Fi sabilillahi mu kama maleji muke yi, bare kuma su 'yan aikin namu, ya za su koma rayuwa idan muka ba ku ɗaki a sashen su? Gaskiya dai sai dai ku yi haƙuri, amma su ma za a takura musu ne. Me zai hana ku nemi wani wajen? Amma kan mu nan gaskiya babu halin samun gurin zama a tare da mu." Shiru mama ta kamar ba za ta sake magana ba, sai kuma ta furta, "To amma Alhaji, na ce me zai hana ko haya ne ka taimaka ka kama mana a wani gurin?" Bata kai ƙarshe ba ya katse ta da faɗin, "Kin ga, dakata Ruma, ba ni da halin yin hakan. Kawai kusan inda za ku, ni ba ni da wannan halin. Fi sabilillahi, don kun ga Allah ya rufa min asiri sai ku fara bibiya ta da wasu zantuntukan banza. Wannan matsalar taku ce ba tawa ba, kuma ku kaɗai ya shafa. Abinda kawai zan ce muku shine ba ni da halin taimakawa fakat." Tsananin mamaki ne ya hana mama ƙwaƙƙwaran motsi daga gurin, duk da dama ta san abu ne mawuyaci a ce Alhaji Labaran ya amince da buƙatar da suka je masa da ita. Kallonsa take da wani irin yanayi a tattare da ita, ta kasa koda magana bare a sa ran za ta motsa da niyyar barin wurin. "Idan kun gama magana za ku iya tafiya, don ina da abin yi. Ga wannan kwayi, ko da kuɗin mota ne ku koma." Maganar su ta daki dodon kunnen mama da ta tafi wata nahiya ta daban. Hannunsa ta bi da kallo, ƙwalla na shirin zubo mata. Kan tsabar baƙin cikin da ya kusan binne ta, ₦50 ce tsohuwa tukub jikinta, duk ta sha ɗaurin salataf. Baya ga koɗewa da ta yi, tamkar ba ta taɓa kasancewa sabuwa ba. Yake miƙo musu da sunan wai kuɗin mota, abinda ko roƙo za su yi a gefen hanya za su iya samun sama da ita, shine shi yake tunanin ba su. A hankali ta ɗauke kanta daga gare shi. Tana girgiza kai cike da damuwa ta furta, "A'a Alhaji, ka bar shi kawai, mun gode." Bata gama rufe bakinta ba ya komai da abinsa cikin aljihu yana faɗin, "Tunda ba kwa buƙata ai shikenan. Huta roro wai ake cewa waken madu yaƙi 'ya'ya. Ni kam ai gaba ta kai ni gobarar titi a Jos. Idan wani ya ƙi tofa lalle wani zai so."
Jin kalaman da ke ambaliya daga bakin Alhajin ya sa nan da nan ran mama ya ƙara ɓaci, wanda har ta kai ga ta kasa daurewa saboda wulaƙancin da ƙanin mijin nata ke musu tun bayan mutuwar mijinta ya fara damunta. Tun tana daurewa tana haƙuri, duk da dama mai haƙurin ce, yanzu kam abin na neman gagararta. Cikin fushi ita ma ta furta, "Ai dama ba roƙonka muka yi ba akan lallai sai ka bamu kuɗin mota ba, kuma ko shi wannan maganar ta kawo mu, mun zo ne akan koda cikin haƙƙinmu da yake hannunka ne ka bamu mu taimaki kanmu, ba wai don mun san zaka iya taimakon namu tsakani da Allah ba. Kai kana jin har wani mutum ne da yake taimako? Idan baka sani ba ko kuma baka taɓa samun a wanda ya sanar maka ba, to ka sa kunne ka ji. Kai ba kowa bane ba face kankaman na kamore mai hawa kan dukiyar marayu yayi dare dare. To dama tunda tun fil azal haka ka saba kyauta, ta yaya rana a tsaka za ka yi? Abu na gaba da nake son sanar maka shine, insha Allah tunda baka da niyyar fitar da haƙƙin mu akan ka, ka je ka ci dukiya. Duniya kaɗai ma ta ishe ka ta koya maka hankali. Dukiyar maraya da magada ba a mata mugunta. Da sannan za ka ga abin da zai faru da kai muddin baka fidda haƙƙin Allah akan ka ba. Insha Allah kuma in dai mu ne daga yau, da izinin Allah ba za ka sake ganin kafafunmu da sunan mun zo neman wani abu gurin ka ba, da yardar Allah."